Alhamdulillahi waliyyi salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na masoya Ahlul Baiti, shirin da muke kawo tarihin Ahlul Baiti da falalarsu da ɗaukakarsu da irin darussan da muke koyo a rayuwarsu. A shiri na farko mun yi bayani game da bambanci tsakanin Ahlul Baiti da Alu Muhammadin, da ya ake amfani da kowannensu da kuma ya Ƙur'ani ya yi amfani da kowannensu. A cikin shirin na farko mun faɗi cewa Ahlul Baiti su ne Banu Hashim, inda wasu malamai da Banul Muttalib, sannan a haɗa da matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin shiri na biyu mun yi bayanin su wane ne Banu Hashim, Hashim ‘ya'ya nawa gare shi, ɗan ɗan shi Abdul Muttalib ‘ya'ya nawa gare shi, nawa suka riski musulunci, cikin su nawa suka karɓi musulunci, nawa ne ba su karɓi musulunci ba. Don haka dawa dawa ne Ahlul Baiti cikin Banu Hashim. A cikin shiri na uku mun yi magana game da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dalilai da hujjojin da ke nuna cewa matan Annabi suna cikin Ahlul Baiti. A shiri na huɗu mun yi magana game da falalar Ahlul Baiti umuman a cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan don me muke magana Ahlul Baiti, don me ya kamata mu san Ahlul Baiti, don me muke faɗin falalarsu, domin abin da ya tabbata cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shiri na huɗu mun fara magana akan shiri na biyar mun fara magana game da Sayyidina Hamza. Mun yi magana shi da falalar shi da irin gudunmuwar da ya bayar a musulunci da tun ma kafin shiga shi musulunci da sababin da ya sa ya shiga musulunci. A shiri na shida mun yi magana game da Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, kuma mun faɗi falalolin shi, rayuwar shi kafin shiga musulunci da kuma falalar shi bayan ya shiga musulunci da yadda aka yi da shi yaƙin Badar lokacin da aka kama shi cikin asarar Badrin. A shiri na bakwai mun yi magana game da Sayyidina Ali bin Abi Talib da falalar shi da yadda ya kasance gidan Annabi tun kafin manzanci, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe shi da irin rawar da ya taka lokacin da za a je hijira, lokacin da za a hijira da kuma bayan an dawo Madina har zuwa lokacin khilafar shi. A shiri na takwas mun yi magana game da Sayyidatuna Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da falalarta da haihuwarta da ɗaukakarta da irin ladabi da biyayya da ta yi a gidan miji. Wannan shine shiri na tara. Kuma za mu yi magana game da Al-Hassan bin Ali radiyallahu anhu. Al-Hassan bin Ali ana mai kunya da Abu Muhammad, cewa baban Muhammad. Shi ma a sunan shi Hassan bin Ali. Duk wanda muka ɗauka cikinsu za mu tuƙe ga Hashim ko Abdul Manaf, domin muna cewa Ahlul Baiti su ne jikokin Hashim ko kuma su ne jikokin Abdul Manaf, duk da kace. Don haka shi Hassan suna ne Hassan bin Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf. Don haka Al-Hassanu ɗan ɗan Ali, ɗan ɗan Abi Talib, ɗan ɗan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, ɗan ɗan Hashim, ɗan ɗan Abdul Manaf. A ta gefen mahaifiyar shi kuma ɗan ɗan Nana Fatima ne, da ita muka yi shiri wanda ya wuce a kanta, shiri na takwas. Kuma Nana Fatima ɗiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Don haka jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma Annabi sallallahu yana ce musu, yana ce mishi ɗan shi, da shi da Husaini, duk Annabi sallallahu yana ce musu wa'annan ‘ya'yana ne. Akwai wani malami da aka ce ma Dr. Bu'aimi, yana cikin malaman da ke karanta su a jami'ar musulunci ta Madina. Malamai ne masu son hadisi da ilimi, malamin hadisi ne, professor ne na hadisi sosai. Yana suka wani mawaƙi da yake cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. Mai waƙa yana cewa banuna banu abna'una, ‘ya'yanmu su ne ‘ya'yan ‘ya'yanmu maza, wa banatuna ‘ya'yanmu mata, banuhunna ‘ya'yansu, abna'ur rijalul aba'idi, ɗiyan wasu mutane ne daban. Wata in kana da ɗa namiji ya haihu, to ɗan shine zaka ce a wannan ɗana ne. In ɗiya mace ce in ta haihu, to can gidan baban yaron za a yi. Sai Bu'aimi yake cewa wallahi kadhib, wannan waƙa ƙarya ce, wallahi ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Ga Annabi yana ce ma Hassan da Husaini abna ‘ya'yana ne, ɗiyan ‘ya'yar shi ce mace, ba ɗiyan ɗan shi ne namiji ba, amma yana ce musu ‘ya'yana ne. Shi kuma mai waƙa yana cewa banuna banu abna'ina, ɗiyanmu ɗiyanmu maza. Ala kulli halin dai wannan hadisin ya ƙaryata wannan waƙa kamar yadda Sheikh Bu'aimi yake cewa. Hassanu da Al-Hussein ‘ya'ya ne na Sayyidatuna Fatima, ɗiya ce mace ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi ce musu yake ‘ya'yan shi.
Sayyidina Hassan bin Ali bin Abi Talib an haife shi a cikin Ramadan, a tsakiyar Ramadana, shekara ta 3 bayan hijira. Shine ɗa na farko tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidatuna Fatima. Da suka yi aure, sai Allah ya azurta su da wannan ɗa a matsayin ɗa na farko, Al-Hassan, Hassan bin Ali. Al-Hassan bin Ali ya taso, a lokacin da aka haife shi, mahaifin shi Ali bin Abi Talib sai ya sami shi Alharbu, yaƙi, saboda Laraba haka suke sa sunaye. Sai ka ji an ce Fahad, Sarki Fahad, sai ka ji an ce Mut'ib. Fahad wani damisa ne mai ba mutane tsoro, watan saboda su Larabawa yaƙi suke yi. Za ka an ce da wa za ku faɗa, aka ce da su Fahad za ku faɗa, sai kowa ya ji tsoro, wata damisa ce. Ya an ce da su Mut'ib za ku faɗa, Mut'ib mai ba mutane wahala. Har yanzu misali ɗayan Sarki Abdulaziz, su Fahad, su Mut'ib, duk haka sunayen suke masu firgitarsuwa. To shi ma lokacin tunda ya haƙuna aka yi lokacin Larabawa, da haka ana haihuwa Alhassanu, sai baban shi Ali bin Abi Talib ya same suna Alharbu, yaƙi. Da wasu sun ce da wa za ku haɗa, ce da harbu za mu haɗa, da yaƙi. Sai Annabi ya zo ya ce, me ya kuka sa ma ɗana? Tun da haihuwa ce Annabi ke ce mai ɗana, me kuka sa ma ɗana suna? Sai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce Alharbu muka sa mai. Sai Annabi ya ce a'a, sunan shi Alhassan, sunan shi mai kyawu. Kaga Annabi ya zo da fa'al, Annabi ya zo da fata ta gari, Annabi ya zo da kalmomi na gari. Dama Annabi ya zo ne domin ya karya wasu al'adu na Larabawa da ba su da kyawu, ya kawo wasu masu kyawu. Don haka sai ya samu ɗan suna Alhassanu. Alhassan haka ya taso cikin tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin tarbiyyar Ali bin Abi Talib, cikin tarbiyyar mahaifiyar shi na Fatima. Yayi sa'an mahaifiya na Fatima, yayi sa'an mahaifi Ali bin Abi Talib, kuma yayi sa uba ko kaka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana son shi. Idan kun diba hadisi na 11 nake tsammani a cikin Arba'una Hadis, za ku ji abin da Imam Nawawi yake cewa: an Abi Muhammad Hassan bin Ali bin Abi Talib sibti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa raihanatihi, cewa an karɓo daga baban Muhammad Hassan bin Ali bin Abi Talib, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ɗan lelen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Alhassanu shi ake ce ma ɗan lelen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai wani abu da yake so ku kiyaye in mun zo shiri na gaba muna magana game da Alhusainu, ku kiyaye bambanci tsakanin Alhassanu da Alhusainu. Alhassanu shi aka fi son ɗan lelen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk hadisai sun nuna cewa Annabi ya fi son Hassan, domin shi ne babba dama a cikin ‘ya'ya, an fi son babba, sannan shi ya fi wayo lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma za mu ji hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta yabon Hassan, yana faɗin falalashi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja Abu Huraira suka fita tare da shi. Abu Huraira yana bayan shi, Annabi na tafiya gaba cikin tsakiyar rana a Madina. Wannan shine asalin yadda muka ganin malaman soro da wasu malamai suna tafiya da ɗan wani bayan su yana tafiya tare da su. Sai da Annabi ya zo bakin gidan Nana Fatima, sai ya sallama, sai ya ce a mata luka, a mata luka, a mata luka, mai yamin bakin nan wanda bai iya magana ba yana nan? Wannan shine asalin wasan kaka da jika. Har yanzu a ƙasar Hausa ana wasan kaka da jika. Abu Hurairah ya ce fa habisathu shay'an, sai na Fatima ta ɗan riƙe Hassan ɗan lokaci. Wata Annabi yana sallama yana cewa Hassan na nan, ya zo inda Hassan. Kaga Hassan ya kai matsayin da Annabi zai ɗauko Abu Hurairah radiyallahu anhu su zo gidan Nana Fatima, sun zo ganin Hassan, kuma ya kira shi da mai wanda bai iya magana ba, tunda yaro ɗan ƙarami bai iya magana ba. Ya ce yana nan, sai ta ɗan jinkirtar da shi ɗan lokaci, suna sa mai tufafi kenan. Ga kakan shi ya zo, ga babban mutum ya zo, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Bai kamata ki bar ɗanki kaca kaca ba, bai kamata ki bar ɗanki da dauɗa ba. A yi baƙi a ga ɗanki ya fito da majina, ba daidai ba ne. A yi baƙi a ga ɗanki ya fito ya sha kunu ko ya ci tuwo ko ya ci shinkafa ko ya ci miya a jikin shi, ba daidai ba ne. Tun na Fatima ƙarshe ce wajen tsafta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mata, ya mata girshi, bai buga mata waya ba, babu waya lokacin, bai sanar da ita zai zo ba. Kawai ya zo yana cewa a san mata luka, wannan yaron ɗan ƙarami da bai iya magana ba yana nan? Sai ta ɗan jinkirta shi, ta yi mai wanka, a sa mai tufafi ne mai kyau, ya fito ga Annabi sallallahu alaihi ya fito. Sai ya fito yana murna, Annabi sallallahu alaihi murna, ya ɗauke shi. Sai Annabi ya ce lalle wannan ɗan nawa shugaba ne, ina fata Allah ya yi sulhu da shi tsakanin ƙungiyoyi biyu masu faɗa. Haka wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan zo ga wannan hadisin daga baya. Haka wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin huɗuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin huɗuba, sai ga Hassan ko Husaini sun zo, ya athurani wa yaqumani, suna faɗuwa suna tashi. Sai ya tahi ya kama shi, ya ba huɗuba, ya ɗauko shi, ya aza shi bisa mimbari, ya ce sadaqallah, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Lalle Allah ya yi gaskiya, haƙiƙa dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne. Ra'aitu hadhani ya'thurani wa yaqumani falam asbir anhuma.
Na ga wa'annan suna faɗuwa suna tashi, ban iya haƙuri ba sai da na ɗauko su. Wannan duk yana nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake son Hassan da Husaini. Ana huɗuba yau, idan liman yayi haka za a ce girma ne ya faɗi. Ji liman ɗin yana cikin muna huɗubar Juma'a ya cinkai ɗan shi yana zuwa, ya ji ya ɗauko ɗan shi ya taho. To saboda kila liman yana da girman da yake iya faɗuwa ne, Annabi girman shi baya faɗuwa. Wannan ya ƙara sa maka son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara sa mu duk mai ji son Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana da kula da jikokin shi, yana da kula da ɗan shi. Hassan bin Ali bin Abi Talib cikin falalolin shi ya fi kowa, yana cikin wanda suka fi kowa kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da mamar shi na Fatima. Dama a shirin da ya gabata, shiri na 8 da muka yi magana game da na Fatima, mun ce Sayyidatuna Aisha, Allah ya yarda da ita, ce ban taba ganin wani mutum da yayi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen magana shi da yin shi da tafiyar shi da zaman shi ba kamar na Fatima. To haka Hassan bin Ali bin Abi Talib yake, shi ma yayi tsananin kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wata da Sayyidina Abubakar ya fito daga masallaci, Sayyidina Abubakar ya fito daga masallaci sallar la'asar, sai ya ga Hassan, sai ya ɗauki Hassan, sai yake cewa bi abi shabihun bin nabi la shabihun bi Ali. Ya ce bi abi, na ba da mahaifina fansa gare ka ya kai Hassan, watan mahaifina fansa gare ka ya kai Hassan, shabihun bin nabi, ka yi kama da Annabi ne, la shabihun bi Ali, ba ka yi kama da Ali ba radiyallahu anhu, watan ka fi kama da Annabi kakanka akan kamar ka da Ali. Abubakar yana faɗi yana jin daɗi, Sayyidina Ali yana jin daɗi, shi ma an ce ɗani ya yi kama da Annabi, duk wanda za a ce ɗan shi ya yi kama da Annabi daɗi zai ji, shi ma Hassan bin Ali yana jin daɗi radiyallahu anhum ajma'in. Hassan bin Ali ya kasance mutum mai dattako ƙwarai da gaske. A lokacin da bayan Annabi sallallahu alaihi ya wuce, Sayyidina Abubakar ya karɓi khilafa. Bayan Sayyidina Abubakar ya wuce, Sayyidina Umar ya karɓi khilafa. Bayan Sayyidina Umar ya wuce, Sayyidina Uthman ya karɓi khilafa. Bayan Allah ya yi Sayyidina Uthman cikawa ta shahada, Sayyidina Ali ya karɓi khilafa. Sai kasance tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya an samu abin da aka samu na rashin fahimtar juna. An samu abin da aka samu wanda Allah ya riga ya kaddara, kaddara ta riga fata. Wayannan fitintunun da suka shiga, wayanda yake kowannensu qatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashri marhumani, kamar yadda Al-Qahtani ya ce cewa dukkaninsu da niyyar ƙwarai suka shiga, suna son su yi su tabbatar da addini da sauransu. Hassan bin Ali, Allah ya mishi rahama, sai ya yi wani hali na dattaku sosai, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya mai rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa yana faɗin cewa rigimar da aka yi da rashin fahimtar da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, ra'ayin Sayyidina Hassan ya fi na kowa zama daidai. Wata akwai ra'ayin Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya yi ijtihadi, Sayyidina Muawiya ya yi ijtihadi, Sayyidina Hassan sai ya yi ijtihadi. Sai Ibn Taymiyyah ce ijtihadin Sayyidina Hassan ya fi ijtihadin su biyu duka zama daidai. Sai ya ce don shi ma Annabi ya yi mai addu'a. In ku tuna can wancan hadisin, Annabi ya yi mai addu'a, ya ce wannan ɗan nawa shugaba ne, ina fata Allah ya yi sulhu da shi tsakanin wasu ƙungiyoyi manya guda biyu da ke faɗa. Shi Sayyidina Ali babu ƙungiyar shi da ke faɗa, ƙungiyar Sayyidina Hassan kai, ƙungiyar Sayyidina Ali ne, wata mabiyar Sayyidina Ali da mabiyar Sayyidina Muawiya. Amma shi ɗan sulhu ne, kuma shi Annabi yawa. Sai Ibn Taymiyyah ya ce duk rikicin nan da ake, Sayyidina Hassan shi Annabi yawa addu'a cikin wannan rikicin. Shi Allah ya ce yana, Annabi ya ce Allah yana fata Allah, Annabi ya ce Allah yana, Annabi ya ce yana fata Allah ya yi sulhu tsakaninsu da shi. Me ra'ayin Sayyidina Hassan? Sayyidina Hassan ya zo da wani ra'ayi mai kyau, ya ce masa Sayyidina Ali, ko kai ke da gaskiya, baban shi, ko kai ke da gaskiya, bai kamata ka shiga yaƙi ba, bai kamata a ce an kashe musulmi ta sanadiyar ka ba. In dai wannan mulkin ne, ni ina baka shawara ya kai babana, ka sauka daga wannan mulkin. Ina baka shawarar ka sauka daga wannan mulki. In ka sauka daga wannan mulkin ka ban ma Sayyidina Muawiya, shikenan duk an gama gaba ɗaya, ba za a yi faɗa ba. Watanni na yadda kai babana ko kai kake da gaskiya, amma saboda gaskiyarka, saboda abin maka khilafa, saboda abin maka mulki, bai kamata a ce ka shiga yaƙi an kashe, an zub da jini ɗaya daga cikin mutane ba. Wannan shine irin fahimta ta yau ta ƙasashen da suka ci gaba. Sai kaga shugaban ƙasa guda ya resigning akan an kashe mutum ɗaya, sai kaga shugaban ƙasa ɗaya ya yi resigning akan wani abu da zai kawo wani prime minister ya resigning akan wani abu da zai kawo rigima. Wannan asali fahimta ce ta Alhassan bin Ali bin Abi Talib. Ya ce baban shi, ina baka shawarar kada ka shiga wannan yaƙin da kai da Muawiya, ko da kai kake da gaskiya, amma duk abin da zai kai ka yi sanadiyyar jinin musulmi ya zuba akan kai adda gaskiya akan wani abu da kana iya jayewa da ka jaye. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ra'ayin nan na Hassan shi ya fi zama daidai a duk cikin ra'ayuka. Da Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda yake yana bisa ijtihadi kuma yana bisa gaskiya, da ya bi ra'ayin Sayyidina Hassan wanda yake ijtihadin shi Ya fi zama ba a zub da jini ba. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk da wannan abin bai auku ba, amma kaddara ta riga fata. Amma dai a cikin wannan qadiyya tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Hassan da Sayyidina Muawiya da Sayyidina Hassan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna bajinta da dacewa ta ra'ayi na Sayyidina Hassan bin Abi Talib. Baban shi bai saurari fahimta ta ba, kuma fahimta ce Sayyidina Ali yana da gaskiya, yana da hujja ya tsaya akan fahimta ta, haka Sayyidina Muawiya yana da hujja ya tsaya akan fahimta ta da nashi ijtihadi. Ta sai aka yaƙin ya kai ga sanadiyar kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib. Bayan Sayyidina Ali bin Abi Talib ya rasu, an kashe shi, yayi shahada, sai aka naɗa ɗan shi Sayyidina Hassan bin Ali bin Abi Talib. Yayi wata 6, wata 6 da yayi su ne cikon khilafa. Annabi ya ce khilafa annabci bayan na shekara 30 ne. To ko da aka kashe Sayyidina Ali, saura wata 6 wannan shekara 30 su cika, Sayyidina Hassan yayi. Da Sayyidina Hassan ya hau khilafa, maimakon ya shiga a ci gaba da faɗa da Sayyidina Muawiya, sai ce ku zo a yi sulhu, mi kuke so? Ba mulki kuke so in ban muku za a kashe wuta? Za a bari? Aka ce mata amul jama'a, wata lokacin da jama'a suka tattaru akan Hassan bin Ali bin Abi Talib. Ya ce shi zai sanadiyar kashe wuta, ba dai mulki ba ne, ana ja ana ja, to ni in ni raza ne aka ban muku mulki za a bar faɗa. Kuma haka aka yi, ya sauka daga bisa mulki domin jama'an musulmi ta haɗu akan Sayyidina Muawiya domin a bar faɗa. Falala ta Sayyidina Hassan bin Ali bin Abi Talib ta Sayyidina Muawiya. To amma ba wannan ya kula ba, abin da ya kula shine ya za a yi a daina yaƙi tsakanin musulmi, ya za a yi a samu haɗin kan musulmi, radiyallahu anhu wa ardahu. In ka diba tarihin wannan bawan Allah, za ka tabbatar da cewa ya cancanta ya zama ɗaya daga ciki, ko kuma Allah ya karrama shi da zama ɗaya daga cikin shugabannin aljanna, kamar yadda za mu faɗi in mun zo wajen tarihin Husaini a shiri na gaba. Allah ya ƙara yadda da Hassan radiyallahu anhu, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, Allah ya ƙara mana son ahlul baiti da sanin falalarsu da sanin ɗaukakar su. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Kafin nan, muna cikin wannan watan mai albarka, a yi haƙuri da tsananin zafin rana, a yi haƙuri da tsananin wahala da ake yi, gwargwadon wahala ka gwargwadon ladarka. Annabi sassan ya ce ma wata mata ajaruki ala qadari nasabiki. Don haka a yi haƙuri, a jure, a yi azumi yadda ya kamata. Sai mu haɗu a shiri na gaba, shiri na 10, inda za mu tattauna kan Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.